To wannan da na tura wannan bidiyo kin, wannan shine ake ce ma Larry C. Johnson. Wannan Larry Johnson kin, wannan c'est un ex-agent na CIA ta nan ga Amurka. To wannan shine duka yake bayyana duka asirin su waɗannan 'yan ta'adda da irin al'amuran da suke faruwa yanzu a Gabas ta Tsakiya. Agent kin CIA ne. Ya san duk abin da ya faru kuma ya san su suka yi créer kin waɗannan 'yan ta'addal. Kamar yanzu a wannan al'amari na Syria shine nake ta darasin da za mu ɗauka mu 'yan AES shine cewa su waɗannan Turawa su suka ƙirƙiro terrorist kin wannan, suna amfani da su lokacin da suke so su cimma buƙatar su, kuma lokacin da suka ƙare buƙatar su da su kuma za su ce 'yan ta'adda ne, lokacin da suke tafiya tare da su za su ce 'yan gwagwarmaya ne. Abin da nake so ku gane. To shi yasa nace kuma tunda ana amfani da sunan addinin Musulunci, kenan dole a nan sai musulmi mu mun shigo mun yaƙi wannan irin aƙida da take kawowa wannan al'amari ana cewa da sunan Musulunci, da sunan musulmi, kuma duk irin waɗansu prédication da sauransu, dole su ma sai mun ɗauki matakai mu gani yadda za mu yi maganin shi wannan al'amari da ke addabal mu. Su waɗannan ƙasashe na Larabawa da Turki da sauran waɗancan duka ƙasashe na Emirat kin nan suna finance kin su waɗannan, kuma musulmi ne ba wani wannan ba. Abin da nake so ku gane kuma, a cikin waɗanda ake finance kin ba wanda ake ce ma ba sunan 'yan Shi'a ne. Duk wanda ka gani an ce ɗan ta'adda ne, zaka bibiya zaka ga an ce da'awa ce ta salafism yake yi. Wannan shine abin da nake so ku gane. Yanzu abin da ya faru a Syria, aka ce waiwaye adon tahiya. Shi le présent n'est que la conséquence du passé. Duk abin da ba ku tsaya ku riƙa diba abin da ya faru cikin tarihi, to a kowane lokaci za ku riƙa faɗa cikin kuskure. To irin wannan analysis kin ne muke kawo muku. Abin da ya faru Iraq shine a yau yake ne yake faruwa a Syria. Dama agenda kin daga an kare da Iraq shine Larry ya ce a zo Syria, ya ce Syria ta ɗauki lokaci kafin a zo a tarwatsa ta, iya cikin agenda kinsu. Wannan c'est un ex-agent na CIA américain waɗanda ils sont contre l'impérialisme américain. C'est un vrai Américain, a nan aka aihe shi, a nan Amurka ya tashi ya girma, kuma iya cikin wannan intelligentsia na wannan ƙasar, ya yi aiki a Gabas ta Tsakiya, san duk abin da yake faruwa. Wannan HTS kin wannan Hayat Tahrir Sham tana cikin list kin 'yan CIA da bakin shi ya hudi. Abin da yake hudi ne nake gaya muku. Wannan magana duk da nake hudi muku, abin da ya faɗa ne da harshe na English. HTS ya ce suna cikin wannan lamba ta 10, ya ce a cikin 'yan ta'adda international terrorist na duniya suna ciki. Kuma shi wannan shugaban nasu da shine mataimaki na Al-Baghdadi. Al-Baghdadi shine shugaban ISIS a lokacin nan. ISIS shine Islamic State of Iraq and Syria. To Al-Baghdadi kin wannan shine chef kinsa a lokacin nan. Shi kuma wanga Abu wane ne, Abu Muhammad Aljulani yake komi. To shi wannan Julanin shine mataimakin shi a lokacin suka samu wata matsala suka rabu. Shine yake huɗe ce 'yan ta'addar ma ya ce kowa da irin aƙidodin shi, sai a ce a kaza kaza a bisa kan waccan fatawar da aka ba su, a bisa kan kaza kaza kaza, wannan ya kafirta, wancan ba musulmin kirki ba ne. Yace haka ne suke yi wa. Abin da ya faɗi kuma ya karance su da kyau, ya karance su. Ya ce a yanda a cikin musulmi ya ce akwai su irin waɗannan 'yan ta'addal masu ƙetare iyaka a game da prédication da ake ba su a makabta ta biyayya. Ya ce akwai su a Kirista, akwai su a Yahudawa, irin su ne na Yahudawa suke kakkashe 'yan Palestine, irin su Netanyahu, ha sai dai terrorist. Ya ce kuma irin su ne Kiristoci da ake gani waɗanda su ma suke zuwa suke irin waɗannan kashe-kashen wannan. To shine addini dole in ba a sa mishi ba mizani, to za ka gani an je ana taɓanna, kuma waɗanda suke karantar da irin waɗansu fatawa waɗanda ba a sani ba ina za su kai al'umma. Kenan wannan shine dole ne sai mun tashi mun yi tsayin daka, tunda da sunan Islam suke zauwa, ba za ka ce ba musulmi ba ne. Waɗansu yanzu kuka za su riƙa yi in suka ga yadda suke karanta Qur'ani, yadda suka zo su hau munbari su yi kaza. Yanzu ba da suka ƙwace Damascus ba, da aka ƙwace Damascus ba masallaci bai ta yi sallah, to yanzu wannan sai ka ga ya tafi da imanin waɗansu. Wayo musulmin kirki ne, Ahlus sunna ne, wa'ancan 'yan Shi'a ne suka fatattaka, waye waye. Haka za a yi ta wannan abin kwanan nan nake gaya muku, za ku gani. Tuni na san yanda kwakwalen mutanen mu suke a gida. Wannan shine fashin bakin da za su yi. Eh, Ahlus sunna su suka ƙwace gari yanzu. To kuma waɗanda suke tsammani a shi Bashar al-Assad Iran ta bar shi ko Rasha ta bar shi, wannan yashashen zance ne, ba gaskiya ba ne. Iran da suka tambaya suka ce in ya so aka agaje, ce a'a.
Rasha ta tambaya ce a'a. To Iran sun shigo cikin kawai Siri shikenan su zo su yi ta faɗa da su da wa'ancan 'yan terrorist kin? Bai yiwuwa, tunda shi Bashar al-Assad ya ce su bari, tunda tuni 'yan Siriya sun yi aiki, sun zuba kuɗi da Erdogan, sun zuba kuɗi da Isra'ila, sun zuba kuɗi, duk sun sayi yawancin sojoji kuma da 'yan ƙasar. Kenan 'yan ƙasar sun bar shi, ya san ko in ya fito yanzu kawai kashe-kashe ne za a yi, a zubi da gidaje kuma a kashe shi. Daga ƙarshe yanzu ya nemi da ya tsira da rayuwar shi da ta iyalin shi. Rasha ta bashi asile politique yanzu shikenan. Kuma a lokacin da yake nema ma ya bar garin, sun yi komi su ga sun kashe shi. Intelligence kin na Amurka da na Mossad da na wa'annan sun yi nema su ga sun hallaka shi. To Rasha suka yi détourner kinsu da Iran, aka samu aka yi smuggling kin shi, ya huta da shi da iyalin shi. Da irin na Kadafi ne aka so a mishi, to ya huta da rayuwar shi. Kuma yanzu ga ƙasar nan ta Siri a kwana 3 yanzu me yake faruwa? Yanzu wannan ƙasa sun maida ta yanda suka maida Iraq, yanda suka maida Libya. Me yasa muka tashi a lokacin da muka ga za a kawo mu yaƙi, muka tashi muke ta wannan fafutukal, muke waye ma mutane kai, kuma dan kal a shigo da addini kuma a zo a cuta ma mutane? Saboda shi matsala ta addini ce mai wahalar gaske. Lokacin duk da kake fahimtar da mutane, za su shiga cikin abubuwan su can daban wanda ba su gane ba daga ina aka fito. Wannan addinin ana utiliser kin shi comme une arme géopolitique, da shi impérialiste nasaru suke shigowa su cuce mu, kuma su haɗa kai da Larabawa. Mu kuma gida daga kaga Balarabe sun zo sun fara muku wasu abubuwa na fatawa da saura da littafai da ba ku san gubar da suke ciki ba, haka za a karanta ma mutane. To dole ne sai ka tsaya ka fahimci abin da kyau, zaka gane menene ke tahiya a duniya. To wannan kowanne daga cikin ƙasashen Laraba nan hégémonie kin ce suke karewa. To sai suka yi utiliser kin addinin Musulunci a matsayi na wata arme géopolitique. Ka kama da sunna da Shi'a da 'yan Turkikin da 'yan wane ne, dukkan su utilisent la religion comme arme géopolitique. Amma en ce qui concerne la Palestine, abin da ya shahi Palestine, wane ne a cikin musulmi ya ma Palestine tsaye? Babu daga cikin kakafo wa'annan in ba 'yan Iran ba. Su kaɗai ne suka ma wannan Palestine tsaye. Wa'ancan duka sauran tare da Amurka suke, tare suke aiki. To in ka faɗi wannan, mutane bisu ganiya a harkar wane ne kaza kaza, sai a shigo maka wani aƙida da wani wane ne. To wannan 'yan ta'adda yanzu na Siriya suna iya a baza su cikin duniya kuma har su same mu Afirka, mu da muke da rauni, ba mu da wani yanda za mu yi kariya na waɗannan 'yan ta'addal. Ya za mu riƙa yanzu prédication wanda za a riƙa ƙoƙari ana tackling kin waɗannan 'yan ta'addan da ake terrorist nan? Ana ba su fatawoyi, ina gaya muku. Ya za a yi mutum ya je ya riƙa kashe kanshi haka nan? To aƙida wahala gare ta, in ta shiga kwakwalwar mutum wahalar huta gare ta, zai mutu ne a sunan jihadi yake, aljanna zashi, ba za ka hudda mishi ba shi. To yanzu ya za mu yi maganin wannan? Ita ce maganar da nake a yanzu. Nazarin da muke mu samu hanyar da za a hudda, ya za mu yi malamai masu ilimi na addini a bisa kan mumbari, ya za mu yi a yi tackling kin wannan matsalar? To in har baka kawo matsalar ba a hili yanda take mutane suka fahimta, za a yi maganin ta? Sai ka diagnostic me yake ka problème kin. In ka yi finding, ka samo problème kin, tu as trouvé le problème, to maintenant on va proposer et donc des solutions. Ya za a yi maganin wannan abin daga hanyar ta addinin? To wannan shine matsalar. To a lokacin da aka ce su ga ikirarin da suke cewa suna bin sunna, suna kaza kaza, da ka fara wannan, wani sai ce a ai kai ba baka san sunna, kai makiyin sunnan manzon Allah ne, kai wane ne, wannan ba ahli sunna ba ne, wannan wane ne, ai ta hayaniya. Yan ta'adda kuma su yi ta ci gaba. Wannan fatawoyin da ake ba su na zahi, su ɗauki abinsu da gaske, a karanto musu hadisai. Laraba suna can suna so su taya su aiki don su sassace ƙasashe namu na Afirka da su da nasaru. Kai kaga Balarabe ya zo ya shaka miskin shi kawai, kana tsammani a su ina ruwansu, c'est pas leur problème. To yanzu ga Siri na a kwana 3 ya ta koma, ya ta koma, ya ta koma. Yanzu Libya sun ka démocratie kin, sun kawo sunnal. Mi suka kawo a Libya? Mi suka kawo a Iraq? To Amurka suke aiki da su da Larabawa. Wannan sai 'yan American yake faɗin wannan. Duk abin da complot kin da ake yi a ban ƙasa shine yazo ke ta tonawa. Kuma ya ce Amurka yanzu, les jeunes na Amurka masu shekara 30, ya ce su ne zuwa gaba za su yi maganin Isra'ila. Saboda kamar yadda na gaya muku, Isra'ila ta addaba Amurka. Abin da ake Palestine, American da yawa ba sa so, les jeunes. Yace yanzu sai dai a ɗauki iri-irin su wanda suka huce shekara 60 zuwa 60 kin nan, su ne suke goyon bayan Isra'ila. Amma yanzu Amurka sun holka daga barci. Su da kansa anan in ka hau forum forum, sont contre wannan les zionistes, wannan gashi da les sionistes là, waɗanda suke nan su Netanyahu suke kakkashe 'yan Palestine kin nan. A nan har marche ake, les étudiants suna marche da sauransu. To yanzu a ƙasashen musulmi, duk musulmi yawanci Larabawan wannan, in ka ɗauka su Qatar kin nan, su Saudi Arabia, to alhamdulillah yanzu da dama dama shi MBS ya fara gane su. MBS, shi wannan Muhammad bin Salman kin, ya fara ganewa, iya ɗan ja baya kaɗan, tunda il se rapproche de la Russie et de l'Iran.
Tunda China ta je ta haɗa su da Iran. Amma shekara kusan shekaru nawa, tun lokacin da aka yi Sykes Picot da sauransu, da aka zo wannan Iran, su suka raba Iran, suka raba Saudi Arabia, aƙidodin nan duka da hannunsu a ciki don su sa musulmi su riƙa faɗa tsakaninsu da juna. To wannan shine abin da nake so ku fahimta da kyau. Problem kin ya huce inda kuke tsammani. Addini za a shigo muku da shi, ana muku ana tallata muku wannan sunna ce, sunna ce. To daga shi kuma za a ɗauki iyanku a sa su ta'addanci da sauransu a ciki. Su ma waɗanda suke karanta ba su gane ba ina ne fiye jikin ta shiga. Ha, sai ka kakkaranta irin abubuwan da yake faruwa a duniya zaka gane wannan matsala. C'est pas facile. Yanzu na gaya muku, malamanmu na gida za ku gani za su da yawa sai sun yi murna, saboda ca za a yi a wannan shi a wannan sai dai zalawit ga tarihin su, ga wane ne tarihin su, za a yi ta kawo muku da mummunar aqidar su da wane ne wa'annan wanda suka zo ahlus sunna ne, sun zo sun yi jawabi, sun zo sun yi nasiha, sun hawa munbari, sun ce waye. Haka za a yi ta yi. Kuma wa'annan 'yan ta'adda ne a cikin listkin 'yan ta'adda sahun gaba, shi wannan Muhammad al-Jilani, wannan Abu Muhammad al-Jilani, wannan Julani kin. To amma a yanzu ya koma kuma ya bar wannan abin. Wai yanzu gashi nan kun gashi da kefi kin shi da in an jima gemun zai aske, in yaso shikenan su ta tafiya da Amurka, tunda buƙatar shi ta biya yanzu. In yaso kuma sauran da suka bi shi aqida ta shiga kansa ba za ta fita ba, su za su bazu kuma a cikin sauran ƙasashe, kuma su je su ta ta'addanci, suna ta créer des réseaux terroristes ko ina, kowanne a sake mishi suna, a sake wani suna, alwacece alwacece, shikenan ai ta yi. To wannan kun ga ba Amurke ne ke faɗin wannan bayanin wa, ba Amurke ne yake faɗin wannan bayanin. To a can baya su suka yi créer kin Hamas? Sai l'Israël qui a créé Hamas. Isra'ila ita ta yi créer kin Hamas. Saboda ni? Saboda a lokacin nan suna hamayya da su da PLO na Yasser Arafat, Fatah. To dan su yi tackling kin Fatah, dan su yi maganin Fatah, sai suka yi créer kin kishiyar Fatah, ita ce Hamas. Suka yi, sun san kuma radical ne, su bar su haka nan, dan daga baya su ma za su zo su yaƙe su. Yanzu su wa'annan kin suka yi créer kin su dan su kori Bashar wannan Al-Assad, daga baya kuma hallo su zo su yaƙe su. Yanzu Isra'ila kwana biyu kin wannan tana can tana ta bombardement a cikin Siri. Kenan da Bashar al-Assad iya na ai ba su samu dama ba suka shiga suke bombardement kin. To kenan yanzu wannan mulki ina zai ta yi? Shi wannan ba wani ƙwararre ba ne a bisa kan siyasa, bai san komai ba, 'yan ta'adda ne, tsahin 'yan ta'adda ne na Alƙa'ida. Ya za su yi? Za a rarraba ne, Amurka ta ɗauki kasanta, Turki ta ɗauki kasanta, Isra'ila ta ɗauki kasanta, ƙasar za a raba ta biyu ne yanda aka yi Libya, wani ɓangare ga président kinshi, wani ɓangare ga président kinshi. Ba shi ba ne ake ta gudu? To abin da zai faru kuma, sauran daga nan makamman da suka yi ta shigowa su ma a wawwatsa su a cikin wannan Middle East kin, saura su zo Afirka. To me yasa muke cewa mu haɗa kanmu? Saboda ga an fara samun division, su wayannan sai ya menene da suke DGSA suna cikin irin wannan ƙasashe na IS, suna neman mutane wanda za su saya da sauransu, wanda za su sa su cikin ta'addanci, za su samu chef, za su samu wane ne, ainsi de suite, kuma su riƙa démoraliser kin mutane ko su yi ƙoƙari à travers wani FMI da sauransu. In suka sa mutane cikin wannan abubuwa a talauta ƙasar, ai wani mi daga ƙarshe in an kai ba iya komai, ƙasa ta samu kan cikin talauci, sai su profiter da wannan fragilité kin iya so, shikenan sai sa a tashi a fara zanga-zanga, a fara kaza. Me yasa duk wani abu in mun ga na division muke rihiya? Saboda mu mun san makircin su ne. In baka karanci makircin baya za ka kai maganin wannan abu. Me yasa na tashi ne tsayin daka tun da aka yi kukin nan? Na san makircin Turawa ne, ba yanda na ga mutanen mu ba suke fuskantar al'amarin. Eh, ça c'est un complot international duka yanda ake yin shi tun ka kama mini shekarun duk da suka huce, tun da aka yi aka kare Seconde Guerre mondiale, abin da ke tahiya ne, agenda kinsu ce ta imperialist. To don haka kenan mu kiyaye, mu kiyaye. Wanda suke tsammani shi wannan matsala ta Siriya ba ta iya shafar mu, ba su san komai ba abin da yake faruwa a duniya. To kuma shi yasa muke ta kira a haɗa kai, a haɗa kai. Wannan gwamnatoci namu na IS, dole ne, wajibi ne mu tashi mu yi tsayin daka mu haɗa kanmu. In ba haka ba, waɗannan kun ga da suka yi ma ƙasashen nan Larabawa sun kare da su, me saura? Ƙasashen Afirka ne. Kuma za su yi ƙoƙari su yi diviser pour mieux régner, su yi casser kin wannan dynamique kin tamu ta révolution. Ba shi bai sa duk wani abu da muke jan kunnen musamman mutane waɗanda suke na hayaniyar wannan, ayi kaza, ayi kaza, ayi créer problème can, ayi wane ne, ayi wane ne. Ku ba ku kare ba. Na gaya muku, yaƙi ba mu fara ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba mu fara ba. Waɗanda ba su fahimci abubuwan ba ne suke gani an kare shikenan. Wajibi ne mu kama ma ƙasashen nan namu, wajibi ne. Wani irin tuguma ne ni ban ni gani irin na mutane, wane ne ku kaza, buku ganin kaza, buku dénoncer, buku dan mine. Moi, je suis pas là pour ça. Je suis là pour sauver mon pays et tous les pays africains waɗanda suke nan suke struggle, suke ta wahala, mu huta daga ƙarƙashi na imperialism. Kowa dai zai iya gwargwadon shi. In fara da ƙasata tukun, Niger, in fara da ƙasata. Wannan hakki ne a sama na na ɗan ƙasa nake sabkewa. To Allah sa mu dace. To don haka Wanda suke tsammani Rasha ta yi abandonner kin Bashar al-Assad, ƙarya ce. Wanda suke tsammani Iran ta yi abandonner kin shi, ƙarya ce. Duk ga bayanai da muka samu wanda na gaya muku a nan cikin wannan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Wannan Larry Johnson kin, wannan ex agent ne na CIA. Shi yake analyze abin da ya shahi intelligence wanda na harka ta asiri na nan America da sauransu. Shine CIA intel analyst ne. To analyst ne a game da duk wani abu da ka sani makirci irin wanda sai ya take wannan. Shi wannan iyayi shi ma wani abin shi ne ke na jihadin shi na zalunci da ake ma mutane a duniya. Kuma ba Amurka ne, kuma ya ce duk wanda ya ce zai kawance da Amurka, ya ce kamar ka ɗauki akuya ce ta ba kura gadin ƴaƴanta, ya ce kar ku taɓa yarda da ita. Shi ba Amurka ne fa. Yace in kun yi abutaka da su, kamar yadda wanga yake hudi ne, ka kasance abokin ɗan Amurka, ya ce hatsari ne, ya ce kuma ka zama ɗan adawa shi, ya ce to wannan mutuwa ce. To wannan shine wani tsohon secrétaire d'État américain yake faɗi, ko ba haka ba? To kenan wannan al'amarin na ƙasashen wannan mu muke ciki, muke bibiyar siyasar, muka san abin da yake faruwa, muke ƙoƙari mu faɗakar da ƴan uwanmu. To wannan su suka yi haka, aka yi na Afghanistan, sai le même agenda na Afghanistan, na Iraq, yanzu aka zo Siri, yanzu gaba ina za a tahi? Su wa'annan kinin ƙasashen Laraba ma za sai sun dawo a gare su. In suka kare da wa'annan za su koma su Saudi Arabia masu duka. In suka tashi sa musu revolution wani abu ne. Saudi Arabia democracy ake, Qatar democracy ake, me yasa ba a magana su? Za su kare da wa'annan kin, za su koma gare su. A Afirka mu ma on sera pas épargné. Kan mu tsammanin haka, mu tashi tsayin daka da kafal mu. To Allah kiyaye. Wannan shine bayanin da shi Larry C Johnson yayi, wanda tsohon agent ne na CIA. Duk in wanda suke jin Angile su je su riƙa bibiyar irin waɗannan mutanen, su suka san makirci na duniya da yake faruwa da tsahin sojoji na nan Amurka, wanda su bayan Allah ne waɗanda suna gani musulmi bai cancanta ba wannan walakanci da ake ma musulmi. Amma yanzu ka samu musulmi iya jin daɗi ko babu ruwan shi ana kashe mutane a Palestine. Shi su ɗan ɓangaren da yake kama ma bisu taimaka ma Palestinian, amma kullun tuguma su yanzu Iran za a yi kwandani. Ku bari ku gani, ina gaya muku, na san kwakwalen mutanenmu. Iran za a ce ya aka yi Iran ba su kama musu ba, da aka ce Rasha sana tare da su, to Rasha da Iran sun kama mushi, shi ya ce su bari saboda ka aje a ragwargwaza ƙasar ko aje a kashe shi. Shikenan salim alim kwa Rasha da Iran kin suka yi ƙoƙari ya huta. Waɗannan Amurka da su da Isra'ila sun yi ƙoƙari su ga an kashe shi. Rebel kin sun kashe shi. Rebel ba wani yaƙi ko da suka yi, da suka zo da ya kawai yan sayayya da sauransu da Turki da wani sun gama aiki. Duka an sayi mutanen da sojojin da saura. Sojojin su nawa ake ba su? Current dollar ake ba sojojin Siriya. To wannan kuɗin zai sa su je su yaƙi su kashe kansu? Yan ta'addan waɗannan le terrorist na Al-Qaeda da ISIS nawa ake ba su? 2000 dollar ake ba su, kusan miliyan 1 ake ba su. Kawai sojojin na Bashar al-Assad sun gaji shekaru da shekaru suna yaƙi, suka ce kai su ma sun fasa yaƙi, yan ta'addar su zo. Suna zauwa yan ta'addar sojojin za su ce a bai kai ba sai an yaƙi, ku huce. Haka ne fa aka yi, ba wani yaƙin da aka yi. Amma yanzu zaka ji diya na ga daga cikin irin mutanen mu na gida an yi ba ta kashi, an yi waye, an yi wane ne, sojoji sun shiga waye, sun ci waye, a kwana 3 za su ci duk gariruwan wayannan. Ko kun san kawai ba wani yaƙi da aka yi. Ba wani yaƙi da aka yi. Bashar al-Assad, Rasha ta tambaye shi da Iran, ya ce su bari. Inda Rasha da Iran sun shiga duka waɗannan rundunonin na Amurka da wani Turki, wallahi Allah ƙarya ce su kashe shi, ko sai dai a ragwargwaza garin. Yo a lokacin nan da wanga Rasha ta shiga da su da Iran, ba har an yi wajen kusan shekara 2 ba ana ta bombardikin shi. A lokacin nan ne suka shigo, wajen 2000 nawa ne suka shigo, da suka shigo kuma suka yi aretan yaƙin. Yanzu ba OTAN ba take yaƙi Rasha, dan me suka gaza kashe Putin, ko dan me suka gaza yin wani abu a Rasha? Wane mutum? To Allah sa mu dace. Me wannan al'amari 'yan Afirka mu harka. Wannan kuma yanda nake cewa harka ta wannan ko ta irin wannan fatawa da za mu riƙa yi da wani mi, dole sai mun sa lizami, mun sa minzani wanda za mu yi ƙoƙari waɗannan 'yan ta'addan da muke gani ana tuttura su ko iyan mu ana recruitan su da yawa, ana recruitan su, fatawoyi ne ake ba su. To Allah kiyaye. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.